Aka yi a Abuja, wasu suna cewa sun ga Shehu Ibrahim ya bayyana a jikin fitila, wasu suna cewa sun gan shi a jikin bango, suna cewa sun gan shi a jikin tiles. Kuma an jima ana faɗar irin wannan, ce a ta taruwa a gidaje ko a wurare a ce an ga Shehu Ibrahim ya bayyana. Menene gaskiyar wannan lamari, Shehu?
Karama ce take yin haka don a nuna mutane karaman waliyai gaskiya ne.
Kenan shi yana tabbatar da kenan ana iya ganin kamar Shehu a jikin ko fitila, Shehu Ibrahim a jikin fitila ko a jikin bango, a ga hoton haka.
Ana iya ganin sa a ɗaki ma, waɗansu sun sha gani a ɗaki kawai, za a gani a ɗaki a hoton ya bayyana. Karama ta ba wani abun mamaki ba ne.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, kun saurari tsoho, wanda wannan tsohon wato kowa ya sani a cikin rayuwar shi ya batar da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sunan tariqatu Tijjaniya. Tariqatu Tijjaniya kowa ya san tariqa ce wadda ta sha bamban da addinin musulunci. Da Sheikh Ahmad Tijjani ya ce shi a cikin tariqa shi alkaunu kulluhu huwa Allah, yace komai Allah ne. Sannan Sheikh Ahmad Tijjani ya ce wala yasilu ila al-khalqi shay'un ka'inan ma kana min al-haqqi illa bi hukmil kutub. Yace Allah bai da ikon yin zartar da wani hukunci in ba ya taya mishi shawara ba. Ina fata kun fahimta. Sannan shi Sheikh Ahmad Tijjani kace yace shi huwa muttasifan bi jami'i sifatillahi. Ina fata kun fahimta, yace shi sufofin Allah gaba ɗaya shi ya sufantu da su. Ina fata ka fahimta. Don haka kafircin da Sheikh Ahmad Tijjani ya zo da shi, in mun ce mu zo mu ɗora faɗin shi, to insha Allah bidiyon bai iya ɗaukan shi. To amma ala kulli hali an samu waɗanda ba su san addinin musulunci waɗanda suka biye shi suka ce wai karama ce, kamar yadda shi da kanshi an cewa ana ganin Ibrahim Inyasa a bisa kan bishiya ko a ganin shi a cikin ɗaki. Kowa ya san da wannan, jahilan musulmai su ke ga faɗin haka nan, ƙarya ce, ba gaskiya bane. Ina fata kun fahimta. Amma da an ka tambaye shi sai ce karama ce, karama ce ta waliyai, karama ce. Ina fata kun fahimta. To mu kuma yanzu ga ɗan shi gaban mu, insha Allah za mu tambayan shi, shin wai watan karama ce ko ƙarya ce? Yanzu kai ne babban ɗa a ga wannan tsohon da ya zo ya ce karama ce a ga Ibrahim Inyas bisa kan icce ko a ganin cikin ɗakunonin shi. Shin kuna da watan aƙida ko wannan abin ƙarya dai ce? Kafin tsoho ta lahira ya zan ku kun barranta da shi. Dan mu in mun haɗi cewa kai ai hasada ce, saboda shi ɗan tariƙa ne, mu ko ahli sunna ne. To kai da ɗan cikin shi, ka zo ka faɗa mana, shin gaskiya ce ana ganin Ibrahim Inyas a bisa kan bushiya ko a ganin a cikin ɗaki kamar yadda tsoho ya ce karama ce? Ka yo kai al'umma bayani insha Allah. Tafaddal.
Ba ma daga cikin irin wannan mutanen da za su ga abu cewa Shehu Ibrahim Kaula an gan shi ko wane ne, kawai dabara ne. Don yawanci waɗansu an ce aka ce ga Shehu Ibrahim akan bishiya ko wani, an ce waɗansu ne sai hankali sai ta ɗiban kuɗin Fulani, da yake an san ta ɗiban kuɗin mutane. Amma irin a ce mana wai an ga Shehu Ibrahim, an ga wane ne, mu Shehu bai da wannan aƙida ɗin. Da kana Shehu Ibrahim Allah ya saka gan shi ko a wani abu mafarki ko wani abu haka, amma da irin yadda ake faɗan nan cewa an gan shi a gida, an gan shi a wane ne, ba ma cikin irin wannan abu, ko a ce an gan shi a sama ko ba ma cikin irin wannan, amma ke san tafiya in an yi yawa.
Na'am, to ahli sunna, wannan bidiyo a yaɗa a cikin duniya dan duniya duk su shaida da cewa tsoho shi ho kafin hita lahira, wato ɗiyan shi ma sun hita bayansa. Ina fata kun fahimta. Saboda sun gane da cewa lallai shi ba gaskiya yake son mutane su fahimta da ita ba, son kai halaka mutane. Ina fata kun fahimta, abu ko da ƙarya ce tsoho na cewa gaskiya ne. Inda ɗiyansu da kansu sun zo sun baranta da shi. Ina fata kun fahimta, to Allah ya samu dace.